Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 9 na wannan forex trading course, inda nake koya muku yadda za ku fara forex trading from A to Z. Wato in ka bibiye mu a wannan course ɗin da muke yi for free ɗin nan, in Allah da har muka gama wannan course ɗin, zaka kasance forex trader, ba wai forex trader kaɗai ba, profitable forex trader, domin duk wani abu da ya kamata ce ka sani kamin ka fara forex trading, za mu koya ma shi. Duk wani knowledge da ya kamata ce kana da shi kamin ka fara analyzing market da kanka, duka za ka koye shi a wannan course din, kuma free ne, baka bukatan ko ₦5 domin ka bibiye mu a wannan course din. So wannan shine part 9. Mun yi part 1 zuwa part 8. So in baka kalla part 1 zuwa part 8 baka duba karkashin wannan bidiyon, zaka ga link na playlist din wannan course din. Kawai ka je ka duba a playlist din, ka fara daga part 1 har zuwa part 9 din nan. In ba haka nan ba, za ka fahimci komai da komai ba, za ka yi skipping wayansu abubuwa. So a takaice, a wannan part din za mu yi magana ne game da wayansu abubuwa da ya kamata ce kana da su kamin ka fara wato trading. Matukar kana so ka koya forex trading ko kuma kana so ka fara forex trading domin ka rika samun riba, kana samun kuɗi, kai ma ka zama profitable forex trader, ka tsaya da kanka ba tare da wani ya baka signal ko kuma ka yi depending ma kowa ba a rayuwa, ya kamata a ce kana da wa'annan abubuwan kamin ka fara forex trading. Wane abubuwa ne wannan? So a takaice mun kasa su gida, wato gida guda uku. Ina fata kun gane, mun kasa su gida guda uku. Kamin ka fara trading, yana da mahimmanci a ce ka fahimci wasu abubuwa ko kuma ka san wasu abubuwa guda uku nan. Abu na farko shine kasance kana da knowledge. Kamin ka fara forex trading, ya kamata kana da ilimin forex din. Ba wai kawai ka ji an ce wai ana forex trading, kai ma kawai ka je ka sa kuɗinka cikin forex ka fara wato trading ba. Za ka blowing kuɗinka ga baki ɗaya, kai ma za ka zo ka kasance cikin wanda suke cewa forex scam ne ko kuma gambling ne. Ina fatan kun gane. So ya kamata kana da ilimin forex, wato kana da ilimin yanda za ka san cewa market zai tashi ne domin ka siya, ko kuma yanda za ka san cewa market zai sauka ne domin ka siyar. Ba wai haka kawai ka je kana copying signal haka kawai ba. Yes, ko da kana da ilimi, sometimes za ka yi copying signal, but the thing is ka san me yasa aka baka wannan signal. Misali, mentor naka ya ce ka yi buying anan, ka san me yasa ya ce ka yi buying, domin in analysis nashi ka ga cewa ba zai hitting ba, ai ba za ka shiga ba. Amma baka da ilimin abu, za ka samu matsala. Ina fatan kun gane. Abu na biyu shine proper trading mindset da kuma psychology. A takaice, me wannan yake nufi? Yana nufin cewa wato in kana so ka fara forex trading, dole sai ka yi ready ma forex trading. Ba wai kawai ka ji an ce mutane na forex trading, ba ka so ka yi, kawai an tilasta ka ne, ko kuma wani abokin ka ya ce ai ana forex, ya kamata dole sai ka fara forex trading. A'a, ka kasance irin kana da mindset na irin kana so ka yi trading din, ba wai an tilasta ka bane. Yes, kai kaga cewa kana so ka yi, ba wai wani ne kaga yana yi kai ma dole ka yi copy nashi da yana samu kuɗi ba. Kai ma kana da interest ne. Sai psychology. Duk waɗannan za mu zo mu yi su a videos na gaba: trading psychology, knowledge, duk wani knowledge da ya kamata ce kana da shi domin ka san siya da siyarwa, yanda za ka siya, me yasa market zai tashi, ya za ka san market zai tashi, me yasa za ka siya, me yasa za ka siyar, gabaki ɗaya za ka koyi su a wannan course ɗin. But ina so ku san cewa ya kamata abubuwa guda uku nan ka san su: knowledge, proper trading mindset da kuma psychology. Dukansu za ka koyi su a wannan course ɗin. Sai abu na biyu, ya kamata ce ka san menene broker, wato ka san menene broker, ka yi choosing broker. In ka yi choosing broker, ka yi amfani da broker ɗin domin kana trading. Sai kuma abin da ake kira trading platform. Ga baki ɗaya za ka koye su a wannan course ɗin. So a takaice, menene broker? Domin shi maganar knowledge za mu yi su ne a subsequent videos, wurin da za ka koyi da za ka yi analysis, but ya kamata ka san menene broker. So a wannan video za mu yi focus ne akan broker. Menene broker? So broker kawai ka ɗauke shi kamar middleman tsakaninka da forex market. Mun yi magana game da forex market, muka ce kasuwan da ake shiga a yi siya da siyarwa. To tunda mun ce a forex market kuma za ka shiga ne ka siya ko ka siyar, to wane ne zai tsaya tsakaninka, wato middleman? Tunda ai da waya kake yi, dole akwai wani middleman wanda zai tsaya tsakaninka da forex market din. Irin in ka siya, yayi pushing analysis, yayi pushing order naka zuwa forex market, ko in ka sayar, yayi pushing order naka zuwa forex market. So su ne ake kira broker. Kawai ka ɗauka cewa broker shine kaman bankinka.
Yauwa, kamar bankinka. Misali, yanzu ka san bankinka shine kamar middleman naka tsakaninka da siyan data ko kuma transferring kuɗi ko kuma cire kuɗi ko makamancin haka. Yanzu kana da miliyan 10 misali, sai ka sa a bankinka. Ka ɗauka broker kawai kamar bankin ka sa a bankinka. Idan kana so ka siya data misali da bankinka, kana so ka siya data, za ka je direct zuwa inda ake sai da data ne, ko za ka shiga mobile app na bankin ka ka je ka sai data? Ai mobile app za ka shiga, sai ka je ka sai data ko kuma ka sai airtime ko kuma ka yi transferring kuɗi, haka ne? So ka ɗauka kawai broker shine middleman, kamar bankin ka tsakaninka da forex market. A taƙaice kenan, ina fatan kun gane. So amfanin broker shine za su taimaka ma ne wurin da za ka saka kuɗi, wato ka yi trading. In ka sa kuɗi za ka yi trading. In ka samu riba ka cire, da broker za ka cire, kamar a turo ma kuɗi zuwa bankin ka ka cire ne. So haka su ma broker suke. So dole in za ka fara forex trading sai ka yi amfani da abin da ake kira broker. Ba za ka iya forex trading ba tare da broker ba. So kana needing broker, kuma za mu san ina za mu samu broker, yanda za ka yi registration, gabaki ɗaya za ka sani a wannan course ɗin. But ka fahimci wani abu kawai: idan ka ji an ce broker, ana nufin middleman naka tsakaninka da forex market. Kuma abin da su suke shine za su taimaka ma ne wurin yanda za ka yi withdrawing, ka yi depositing kuɗi domin ka yi trading. In ka yi trading ka samu profit, yadda za ka cire kuɗinka, za su baka daman ka yi trading abin da ake kira trading platform. So shine broker. So sai na ce wai think of them as a shop where you go to buy or sell. Kawai kamar da na gaya muku, kawai ka ɗauka broker kamar platform ko kuma ce middleman naka inda za ka je ka yi siya da sayarwa a forex market. Ina fatan kun gane. So a taƙaice abin da ake kira broker kenan. So broker kuma sun kasu kamar gida biyu zuwa uku, ina fatan kun gane. Akwai abin da ake kira market makers, akwai ECN brokers, akwai kuma STP brokers. So duka brokers din nan ana amfani da su, amma mafiyan mutane, ko ce majority na traders, suna amfani da abin da ake kira market makers din nan ne. So bari in fasa muku, in muku breaking down brokers din nan guda uku. Na farko, market makers din nan, su amfanin su shine za su baka dama ka yi depositing, ka yi withdrawing. In ka samu riba ka yi withdrawing. Ina fatan kun gane. Duka ma brokers din suna baka daman ka yi depositing, ka yi withdrawing, but the thing is, wannan market makers din, su abin da suke yi shine idan ka yi buy, za su yi sell. Za su kasance kamar middleman ne. Misali, yanzu ka yi register a market makers broker, ka yi register. In ka yi register, su za su rika trading against you ne. Misali, yanzu ka je za ka siyar, kana so ka sayar da USD JPY misali, to su kuma za su yi buying USD JPY. In kaman ka siya, su za su siyar. Ban san ko ka gane magana na ba. Misali, yanzu nan ka yi analysis cewa market zai tashi, ina fata kun gane. Da kai analysis cewa market zai tashi, to in kai buy, ai buy za ka yi, to su kuma za su yi sell, za su yi sell. Sai ga sun haɗa order naka da nasu kenan. Kai ka siya, sun siyar ma. In kuma kana da ka yi sell ne, ka siyar, su kuma sun siya. Ina fatan gane. Su ne wannan market makers ɗin. So inda su suke samun kuɗi shine suna samun kuɗi, misali in kai losing trade, za su samu riba. In kuma kai winning, su kuma za su yi losing. So market makers kenan. Kuma mafi yawan traders ana amfani da market makers ɗin nan ne, amma ba kowa ya sani ba. So kamar irin su Exness, su HFM, duk wayannan market makers ne. Duk brokers ɗin nan market makers ne, ina fatan kun gane. So market makers ne mafi yawa ake amfani da su. Kamar da nace su amfanin su shine if you win, they lose, and if you lose, they win. They control the market price inside their platform. So irin su market makers kenan. So sai na biyu wanda ake kira ECN brokers. Su kuma they connect your trade directly to the real market. Tunda su ECN, su market makers, su suna trading ne against you. In ka shiga trading platform kana so ka yi buy, maimakon su yi pushing buy naka zuwa forex market, ba za su yi pushing ba, za su bar shi a platform nasu ne, wato za su yi sell. Su kuma sai su yi pushing order din zuwa abin nan market, forex market. Kaga sun yi trading against you kenan. In kai losing, sun yi winning. In kai winning, sun yi losing. So haka su market makers. Amma ECN brokers kuma, su abin da suke shine kai dai kai deposit na platform nasu, su kam za su yi pushing market. Da zaran kai buy, automatically za su yi moving trade naka zuwa forex market ne, directly zuwa forex market za su yi pushing market naka. Su inda su suke samun kuɗi shine suna samun kuɗi ne a spread. Ai mun riga mai bayani game da abin da ake kira spread. Za su yi irin spread, sannan kuma sai commission da za ka rika biyan su. Misali, in ka samu riban dala 10, kila za su ce za ka ba su commission. So da su yi pushing trade naka, za ka ba su commission na $2. Ko ka samu riban $100, za ka ba su commission na $10. Amma su market makers ba ruwansu da maganan commission.
In kai losing, sun yi winning. In kai winning, sun yi losing su. Amma mostly wannan market maker sake amfani da su da sun fi saukin amfani da. Ina fatan kun gane. Sai wannan STP broker, suna nan kamar wannan ECN ne, kusan abu ɗaya ne da ECN ɗin nan. So but su ba su a maganan commission. Kawai su abin da suke shine directly za su yi sending order naka. Ina fatan kuna gane. Su STP, bambancin su da ECN kawai shine su ba maganan wai su ce su za su yi maganan cewa za su ɗauki commission daga trade naka ko makamancin haka. Su kam direct straight za su yi, shi yasa ake kiran su straight through processing. Direct kawai za su tura order naka zuwa forex market. So abin da ya kamata ku sani game da broker kenan. Na ce muku broker kawai ka ɗauka shine kamar intermediary between you and the forex market. Kai da kake so ka fara forex trading, inda za ka sa kuɗinka ka yi trading ne ake kira broker. In ka sa kuɗinka, wurin da za ka cire kuɗi, wato in kai trading ɗin ka samu riba, inda za ka cire kuɗi shine ake kira broker. Inda za ka yi deposit, inda za ka cire kuɗi, wato wa'anda za su riga ɗaukan order naka suna tura zuwa forex market. Don yanzu idan ka ce kai kam kai za ka yi pushing order naka directly zuwa forex market ɗin, is not possible. So da kai ba big bank bane, kai ba hedge funds bane, kuɗinka bai kai a ce a ɗauki allura a saka cikin mai sunan shi, cikin rafi haka a fitar da shi ba, shine kuɗinka a forex market. Saboda ana juya billions, trillions of dollars ne a forex market. Kai nawa kake da shi haka? So dole sai ka yi amfani da abin da ake kira broker. Ina fatan kuna gane. Sai ka amfani da abin da ake kira broker. Ka ce akwai brokers daban-daban. Misali, muka ce akwai market makers, irin su ne mafi yawa mutane suke amfani da, irin su Exness da su makamancin haka. Duk za mu yi bayanin su a next video. Sai akwai ECN broker, muka ce su kam direct za su yi moving order naka zuwa forex market. In kai buy, ba za su yi sell ba. Bambancin su da market makers kenan. ECN za su yi moving order naka directly ne zuwa broker, zuwa forex market, amma dai za su yi charging naka commission. Low ga suna da irin lower spread dai haka, saboda suna ɗauka commission daga gare ka, kuma more transparent. Ina fatan kun gane. So ba maganan wai su ce za su yi manipulating market din. Saboda me za su yi gaining su yi manipulating market din? Su kawai abin da suke so shine kawai ka yi placing order, su cire commission nasu, su yi moving order naka, shikenan kawai. Yanda abun yake kenan. Su kuma STP, wanda ake kira straight through processing ɗin nan, su iri ɗaya ne da kamar ECN, amma su ba magana su ce za su yi charging naka commission. Direct kawai za su yi moving naka zuwa liquidity providers like forex market ɗin kenan. Ina fatan kuna ganewa. So a taƙaice kenan game da abin da ake kira broker. So broker na daga cikin abin da ya kamata ce ka sani, ka iya amfani da su, ka samu correct broker a kamin ka fara abin da ake kira forex trading. Mu je zuwa ga next video domin mu ga irin mu yi magana game da yanda za ka zaɓi broker da za ka yi amfani da shi. Don kamar yadda kuka sani, ko banki za ka yi rajista, dole sai ka tsaya ka tantance wani banki za ka yi rajista, saboda akwai bankin da za ka je ka saka kuɗinka, ka ga network nasu ma ba kyau, an tura ma kuɗi yau ba zai shigo ba sai bayan kwana 2, ko kuma ka tura kuɗi ya ki sauka, ya tsaya yana ma processing, ko kuma ka je za ka yi login ya ki login. So su ma haka broker suke, sai ka tsaya ka duba wane broker za ka yi amfani da. Don haka shi yasa za mu yi a next video, za mu yi magana game da wane irin broker ya kamata mu yi amfani da, mu duba me ya kamata mu duba kamin mu zaɓi broker da za mu yi amfani da. So da idan an zo maganan kuɗi, ya kamata ka ajiye duk wani sentiment naka, ka tsaya ka duba me zai amfane ka, shine kawai. So mu je zuwa ga next video.